Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharifafa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
Ƙasar Jamaica na fuskantar barazanar wata guguwa mai ƙarfi da za ta haifar da ambaliya da zabtarewar ƙasa. Shugaba Trump ya jagoranci amincewa da wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Thailand da Cambodia. A ƙasar Kamaru, hukumomi sun yi gargaɗi game da shirin gudanar da zanga-zangar da 'yan adawa suka kira. A Najeriya, masana ne ke tsokaci kan gwajin da aka gudanar na amfani da kwamfuta wajen rubuta jarabawa kammala sakandare ta WAEC.
Wannan ci gaba ne sosai, saboda shi ne mafi kusa ga adalci da hana sata ansa. Fito da sakamakon jarabawan kansa zai yi sauri, amma babban taimako shine kowa sai ya tashi tsaye.
To akwai filin amsoshin takardunku, amma da farko ga labaran duniya. Shugaba Trump ya isa Malaysia, inda ya jagoranci wani biki da Thailand da Cambodia suka sa hannu kan yarjejeniyar daidaita dangantaka tsakaninsu bayan wani gajeren yaƙin kan iyaka da suka yi a watan Yuli.
Mr. Trump has described it as a great peace deal, which I
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya yaba da yarjejeniyar ta zaman lafiya wadda ya ce shi ya yi sanadinta, sai dai har yanzu ƙasashen biyu na ci gaba da zaman doya da manja a kan iyaka da suke da juna, inda yanzu sun amince su janye sojojinsu. Mr. Trump kuma zai halarci taron ƙasashen yankin kudancin Asiya tare da kuma tattaunawa da shugaban China Xi Jinping da a Koriya ta Kudu. Wani sabon rahoto ya gargaɗin cewa za a iya shafe kusan rabin al'ummar duniya da ba a damu da su ba nan da shekara 10 masu zuwa idan har gwamnatoci ba su kariya da ta dace ba. Ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Survival International ta ce har yanzu irin waɗannan al'ummar kusan 200 na zaune ne a ware a duniya.
The NGO Survival International has found that logging,
Wakilin BBC ta ce ƙungiyar Survival International ta ce mutanen suna fuskantar barazana daga ayyukan saran bishiyoyi da na haƙar man fetur da ma'adinai, sannan suna fuskantar hatsarin kamuwa da cututtuka kamar mura da za ta iya yaɗuwa ta hanyar hulɗa da baƙin mutane. Ƙasar Jamaica na ƙara shirin tunkara guguwar Melissa tare da fargabar cewa za ta iya zama guguwa mafi ƙarfi da ta afkawa tsibirin cikin sama da shekara 35. Guguwar na gurgusowa sannu a hankali a yankin Caribbean kuma tana ƙara ƙarfi sosai yayin da take tunkarar Jamaica. Guguwar mai tafe da iskar sama da kilomita 120 a cikin sa'a guda ana sa ran za ta haifar da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a sassan Jamhuriyar Dominican da Haiti, yayin da yankin gabashin Cuba zai iya jin tasirinta.
Persons are worried about their homes, the roads, there will be landslides.
Wakilin BBC ya ce mutane na nuna damuwa kan gidajensu da hanyoyi, inda ake hasashen za a samu zabtarewar ƙasa da kuma mummunan ambaliyar ruwa. Tuni mutane uku suka mutu a Haiti sakamakon ruwan sama da aka tafka a zabtarewar ƙasar. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. India da China za su kawo wato za su dawo yin jigilar jiragen fasinja tsakaninsu bayan dakatar da zirga-zirgar jiragen shekara 5 da suka gabata sakamakon rikicin kan iyaka. A yau Lahadi jirgin farko na fasinja zai tashi daga Kolkata da ke gabashin India zuwa Guangzhou da ke kudancin China. Manyan ƙasashen biyu na yankin Asiya na ƙoƙarin farfaɗo da hulɗar kasuwanci tsakaninsu da kuma neman hanyoyin da za su rage barazanar rikicin kan iyakar Himalayan da ke tsakaninsu. Jami'an sojin Ukraine sun ce wani harin jirgi mara matuki na Rasha ya raunata mutum 12 da suka hada da yara huɗu a birnin Kiev. Sun ce an kai harin ne kan rukunin gidajen mutane. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, bai bayyana ko harin ya yi ɓanna ga gidajen ba. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla. Ministan harkokin cikin gida na Kamaru, Fola Tanga Inje, ya yi gargaɗi game da gudanar da zanga-zangar da ya bayyana matsayin wadda ta saɓa wa doka, inda ya barazanar ɗaukar mataki kan masu neman haddasa tashin hankali. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai bayan kiran da ɗan takara adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi wa jama'a su fito su yi tattaki na lumana a faɗin ƙasar yau Lahadi, gabanin bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a hukumance a gobe Litinin. Ga fassarar rahoton Paul Inji.
Ministan, wanda ya yi Allah wadai da matakin da Cirowa Bakar ya ɗauka na ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, ya ce gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai domin tabbatar da zaman lafiya.
Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki ƙasar na fama da matsalar tsaro a yankin renon Ingila da kuma yankin arewa mai nisa, inda 'yan aware da mayaƙan Boko Haram ke addabar al'umma. Yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar takaita zirga-zirga, Atanga Nji ya bayyana cewa an kama mutane da dama bisa samunsu da hannu a zanga-zangar da aka gudanar cikin kwanakin nan, wanda ya bayyana a matsayin tayar da zaune tsaye. Ko da yake bai ambaci sunaye ba, wata jam'iyyar siyasa da ke kawance da haɗakar Union for Change, wadda ke marawa Issa Tchiroma Bakary baya, ta ce an kama wasu shugabannin 'yan adawa biyu a birnin Duwala ranar Juma'a da ta gabata. Duka mutanen biyu dai sun goyi bayan ikirarin nasarar Ciroma kuma sun wallafa sakamakon zaɓe kafin majalisar tsarin mulkin ƙasar, wadda ita kaɗai ce hukumar da aka amince ta bayyana wanda ya lashe zaɓe. Atanga Nji ya kuma tabbatar da kama wasu mutane uku daga wata ƙasa mai makwabtaka da Kamaru da ba a bayyana sunanta ba, wanda ya zarga da yunkurin shigar da ababen fashewa cikin Kamaru ta birnin Garwa da ke arewacin ƙasar. A halin da ake ciki a birnin Garwa, mazauna birnin na ta tururuwa zuwa bankunan ƙasar domin samun takardun kuɗi, yayin da ake ƙara samun fargabar barkewar tashin hankali bayan bayyana sakamakon zaɓen. Sai dai gwamnati ta yi kira ga 'yan ƙasar da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wata fargaba ba.
Rahoton wato a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton Paul Inji. To, hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma WAEC ta gudanar da gwajin jarabawa ta hanyar amfani da na'urar kwamfuta gabanin ɗalibai su rubuta jarabawar kammala sakandare a shekarar 2026. An yi gwajin ne a cibiyar horar da ma'aikatan hukumar da ke jihar Legas. Ɗaliban manyan makarantun sakandare sun halarci gwajin wanda aka tsara don fahimtar da su yadda za su yi amfani da kwamfuta domin kaucewa matsalolin da aka samu a baya lokacin rubuta jarabawar shiga jami'a ta JAMB. Kan wannan, Badriyya Tijjani Kalarawi ta ji ta bakin Dr. Aliyu Tilde, ƙwararre a fannin ilimi a Najeriya.
Wannan ci gaba ne sosai, mun jima muna kira zuwa gare shi, saboda shi ne mafi kusa ga adalci da hana sata ansa. So yanzu tunda an fara sunsuna abun har an yi gwaji akan yara, to za mu jira mu ga sakamakon wannan gwaji da aka yi, don shi ne zai fito da matsalolin da suke ciki. Kuma Allah sa lokacin gwajin an kawo yara daga makarantu daban-daban, ma'ana da makarantu masu kyau, daga shakura, daga ina ne duka aka haɗa su a ciki saboda a ga yaya performance ɗinsu yake. To wannan shine zai ba da hali na yadda Najeriya gaba ɗaya take, saboda makarantun sun bambanta wajen kyawunsu da kuma zurfin karatu da ake baiwa yara.
Amma baka ganin cewar ganin musamman ɗalibai da suke makarantu na gwamnati waɗanda ba su san yadda za su sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa ba, hakan ba zai zama wata matsala ba kuwa?
Eh to, shi abu kullum a farkonsa za a samu matsaloli. So don haka wajen tsara abun nan ne za a gyara su. Na farko, ko da yaran da suke zuwa makarantun private, kashi 95 ko har da takwas ɗinsu ba su iya typing akan kwamfuta ba. Wanda idan babu wannan, to zai yi wahala ka rubuta jarrabawa essay. Kana iya yin objective saboda za ka yi ticking A ko B ko C ko D ko E ne. Amma ka zauna ka rubuta labari ko ka yi insha'in wani abu haka, to dole dole sai kwakwalwarka tana tunani, sannan yatsunka kuma suna motsi akan keyboard suna ta buga tunanin da kwakwalwarka take yi. To wannan hatta a makarantun private da ke Lagos, ina tabbatar miki, ko wanda suke Abuja, sabon karatu ne a gunsu. Sannan a zo kuma kan waɗanda suke makarantu na gwamnati, su kan ba a ma magana, don kila kwamfutar ma ba su taɓa ganin su ba, ba su taɓa gwada amfani da ita ba, kusan a ce dukkansu. Amma wannan ba zai hana a fara shirye-shiryen ɗabbakar da abun ba, saboda a ƙarshe dole a yi shi. Wallahi idan da jama'a sun san yadda ake rubuta jarabawa na sata, duk sakamakon jarabawoyin na ƙarya ne akasarin su.
Baya ga magance matsalar satar amsa da ɗalibai suke yi lokacin jarabawa, wani kuma alfanu ko ci gaba wannan matakin zai janyo ta fannin ilimi?
Babban abu shine fito da sakamakon jarabawan kansa zai yi sauri. Amma babban taimako shine kowa sai ya tashi tsaye. Na farko, gwamnatoci sai sun tashi tsaye sun gyara kowace makaranta, sun sama mata da babban ɗaki wanda kwamfutoci ne kaɗai aka zuba a ciki.
Saboda irin wannan jarabawa. Sannan kuma ɗalibai dole a fara koyar da su yadda za su yi amfani da kwamfutar nan tun suna JSS 1, ta yadda kafin su cika shekara 6 suna SS3, hannunsu da kwakwalwarsu sun riga sun waye da ita.
Dr. Aliyu Tilde kenan, ƙwararre a fannin ilimi a Najeriya. To a ƙasar Ivory Coast yanzu hankali ya koma ga tattara sakamakon zaɓe bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa jiya Asabar, wanda 'yan takara biyar, ciki har da shugaba mai ci Alassane Ouattara da ke neman yin tazarce karo na huɗu. To domin jin halin da ake ciki game da hakan, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Alhaji Abdullahi Barmo, wani ɗan jarida da ke Abidjan, babban birnin ƙasar ta Ivory Coast.
Shi gami da tattara zaɓen da aka yi jiya, lalle tun dai ƙarfe 7:30 aka soma. To yanzu dai ana nan dai ana ta kilgo, a ta ƙirga ƙuri'u. Daga mataki zuwa mataki ake na ana kilgen ƙuri'u, mutanen suna nan su akan aikin.
To waɗanne matakai ake bi wajen tattara sakamakon zaɓen da kuma bayyana shi?
Mataki shine dai wanda ya kasance kamar daga runhar zaɓe, ta wannan wuri ake tattara a kai ta zuwa runhar zaɓe ta wata jiha. Daga nan kuma idan aka ɗauka nan kuma sai a kai inda ya kasance za a kanta wuri babba wanda ya kasance za a sarrafa kamar wanda ya ci zaɓen.
Wane hali yanzu ake ciki a ita ƙasar Cote d'Ivoire yayin da ake jiran sakamakon zaɓe?
To gaskiya yanzu ga halin da ake, saboda wato mutane da yawa dai kowane ya kashe kunnai bisa ga yadda al'amari ya kasance yau, kowa a nan ƙasar Cote d'Ivoire yake jin kamar ɗarɗarɗar bisa ga wannan zaɓen. Amma dai sai kasance dai zaɓen dai gaskiya a nan dai sai in ce a ƙasar ta Afirka sun dai tsakar gari, kamar sai in ce Abidjan, alle abubuwa suna tafiya normaliman yadda ake so, kuma kowane dai yana nan dai yana shirin yadda za a ba da wannan sakamako.
To yaushe ne ake sa ran za a samu sakamakon ƙarshe na shi wannan zaɓe da aka yi jiya?
To yanzu dai kamar dai muna tamahali daga nan dai zuwa jibi, saboda akwai ƙuri'u waɗanda kasance na kamar can garuruwa waɗanda an nesa da duka wannan abubuwa duka sai an tattaro su da ma sa'an ake iya sanin kamar yawan abin.
To ya gaba ɗaya zaɓen ya gudana?
Zaɓen an gudanar shi lahiya lau. An tuka dai ba mu dai ji wani wata hayaniya ba wani waje ba a mamtan ko da kasance ka san kasa tana da yawa a dai inda muke dai muna biyar da duka abubuwan gari gari, muna tambayar su, kuma inda muka tambaya sai a ce mana to lalle ai an gama lafiya.
Akwai rahotanni da ke cewa an lalata akwatunan zaɓe da kayan zaɓe a wasu wurare haka.
To gaskiya dai mu dai ban dai ji su waɗannan wuraren ba, ban samu wannan information ba, wannan labari ban same shi ba. Da kasance ga duk inda muka kewaya dai muka tambaya sai a ce mana dai zaɓe dai vraiment yana ta yadda ake son shi, babu wani hayaniya saboda akwai tsaro.
Abdullahi Alhaji Barmo kenan, wani ɗan jarida da ke Abidjan, babban birnin ƙasar Ivory Coast. Ta yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da shirin hantsi daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauran mu a intanet a bbchausa.com. Tun a farko kun ji ƙasar Jamaika na fuskantar barazanar wata guguwa mai ƙarfi da za ta haifar da ambaliya da zabtarewar ƙasa. Yanzu ga filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Aisha Aliyu Ja'afar ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Zan fara shirin ne da tambayar ta fito daga Ibrahim Hassan Gobir, wanda ya ce a tambaya masa masana tarihi ko menene ya haddasa yaƙin Gobir da Katsina? To abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya miƙa tambayar ga Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Banza, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Farfesan ya kuma fara ne da yin bayani kan gamayyar Gobirawa da Katsinawa.
Da Gobir da Katsina addinin Musulunci ya haɗa su. Saboda ita Katsina daga cikin ƙasar Hausa gaba ɗaya ita ce ta ƙasa ta farko da an ka fara rubutun ajami. Nan an ka fara yin masallacin da ya kai shekara 700 duniya yanzu.
Kaga mu aje batun kabilanci da komi, Katsina ce shugaba. Shekaru 700 da suka wuce gaba ɗaya Katsina ta kowace gari girma, ta fi Kano. Ai da ma har kirari akwai na Hausa cewa ba arziki Kano sai Katsina. Na adda manyan 'yan kasuwa da manyan malamai, kuma akwai jami'a guda biyu Katsina suka shekara 670. Su kuma Gobe suna ganin su ba Hausawa ba ne, daga Misra suka taso. Amma ko da sun ka zo cikin ƙasar Hausa da West Africa za a cewa abinda mun ka sani ɗayansu duk bai zo matsayin ba ma guje ko kahiri ba. Sun zo da kalmar cewa musulmai ne. Wanda zo da musulunci ba karan cewa musulmi bane. Sannan sun kafa garuruwa manya-manya, duk inda suka kafa gaba ɗaya musulmai ne. Abu guda rarraba su ga mutane suna tsagar huska wadda kanu bambancin Bagobiri da Bakatsine. Haɗuwar Gobir da Katsina ya kamata mu sani ga al'ada. Ga al'ada abin haɗuwar shi ne, ai Malam Umaru Bawa Jangwarzo Katsina ya karatu. Ai ubansa malami ne. Ya buɗe hanya ƙasa aka tahiya da Malam Umar Bawa Jangwarzo har Katsina. Ai wajen wata 2 ana tahiya ƙasa. A kwana a kwana can aka buɗa, saboda ka wannan hanyar da aka buɗa wadda aka tura Gobirawa karatu Katsina har yanzu akwai ta. To wancan lokacin da mutumin Gobir da mutumin Zamfara, wanda za a ce ba Zamfare, da wanda za a ce Bakabi, to in a cibiyar karatun kolin addini Katsina. Amma da musulunci ya yaɗu ƙasar mu ƙwarai ya zo bayan kamar shekara 220 ko da 30 muka mai da Borno cibiya, saboda su kuma nan Qur'ani ya fara zuwa. To ka kenan akwai dangantakan Gobir da Katsina kan karatu.
To kuma in haka ne, me haɗa Gobirawa da Katsinawa yaƙi?
In ka zo ka tambayi ba Gobirin ƙwarai wanda ke da ilimi, wanda ya daɗe, wanda san Gobir, gaskiya zai tabbata ma bai da labarin an taɓa yaƙi tsakanin Katsina da Gobir. In ka tambayi Katsinawa manyan su, su ce su ba su taɓa yaƙi da Gobir ba. Amma akwai yaƙuƙa guda bakwai da sun kai suna. To komai sunan da sun kai, in ba a tabbatar da an yaƙin ba, ba a tabbatar da shi. Abinda ai yaƙi shine yaƙin da za a haɗa ma sarki na ƙasa yadda ai. Duk yaƙin da aka yi Sakkwato, in sarkin musulmi bai sani ba labari na, kwaɗa ce an kai. Duk yaƙin da an kai Gobir, in dai sarkin Gobir jiya ba, to faɗa ne wasu kai da wani. Duk yaƙin da aka yi Katsina, in ko mutum 100 an haka shi, in dai ba sarkin Katsina yadda an ka zo an kai yaƙin ba, to faɗa ce mutane suka yi. Saboda haka mu muna ganin cewa tun da yake shi sarkin Gobir har shi na da wani aminin yaro ba Katsine mai suna Bebe, kowa an san shi. Tun babu daular Sakkwato ya fita sarkin Gobir yawo zuwa wani ziyara a wani gari cikin Zamfara, kuma garin Katsinawa ke garin, su suka tara garin, suka yi faɗa da juna a biyar shahi Bebe, har an haka shi Bebe, an ka karɓe takobi ne, kuma nan an haka shi sarkin Gobir. Shi sarkin Gobir ya hita zuwa rangadi ne, domin inda yaƙi ya da shi da sarkin Kabi kowa na sani. Don da sarkin Gobir da sarkin Kabi ba su taɓa zuwa yaƙi ba ba da aƙalla mutum 100 ba, har sun ka mutu. Yau an kama sarkin Gobir an zo yaƙi da shi da mutum huɗu ko biyar, kaga ba yaƙi ba ne, akwai dai wasu 'yan abubuwa. To ai shine lokacin su Katsinawan sun ka ɗauko wannan takobin sun ka maida ma sarkin Gobir cewa sun yaƙi Gobir, sun kashe sarki, sun kashe Bebe. To Katsina ma suka tabbata musu, to kun yi ɓanna ko, domin ba Gobir aka kashe ba, don Bebe ba Katsine ne, sunansa Bebe, kuma lalle Bebe na baya ci. Shi kuma sarkin Gobir mutumin ne na aminin sa ne. Ka san dalili? Abinda a dalili shine duk ƙasar ta waye duniya, in ana son a sa makusancin shugaban ƙasa buwaye, ba a sa mai ji. Mai ji makicin duniya duk shi na yi. Saboda haka Bebe muhimmanci gare.
To amma Profesa, za ka ga ana wasa tsakanin Gobirawa da Katsinawa, wanda irin wannan wasan akan alakanta shi da ko dai samun nasara ko galabar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Shin a wannan karan ba haka ba ne?
A'a, yana kasancewa haka, amma na tsakanin yaƙin wani gari na da wasu mutane Gobirawa da wasu Katsina sun kai yaƙin, ba yaƙin ƙasa ba ne. Don inda yaƙin Katsina ne sai kowa ya san tarihinsa. Inda yaƙin Gobir ne da kowa san tarihinsa.
To ya ake nakan ji Katsinawa na cewa Gobirawa su je su karɓo gambunsu a ƙyaurensu a Katsina?
Ai gambun da sun ka karɓo, wasu na cewa Salami an karɓo shi, wasu na cewa cikin ƙasar Gobir, wasu na cewa marhin garin Gobir ne kansa sabon birni. Ni ɗan abin na suna matsayin ɗalibi shine duk garin da annaba Gobiri bai da gina na kewaye shi, gari guda da shi.
Ganuwa.
Ganuwa, Kano na da ganuwa, Sokoto na da ganuwa, ƙasashen Yarbawa na ta wajen garu wajen guda 10 duk suna da ganuwa. To duk garin da ba Gobiri yake duniya babu ganuwa illa gari guda. To in hako an han ɗebo ganuwar su an ɗauko marhoyin su, to a haɗa mana wani gari an ka ɗauko shi. Ai shi ka tabbatar da gaskiya kai malam. Allah shine mafi sani.
Farfesa Aliyu Muhammad Dan Indo Banza, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a Najeriya. Tambayar mu ta biyu a wannan makon ta fito ne daga Abdulrashid Jola Musa Gwadabawa, wanda ya ce a miƙa tambayarsa ga masana kiwon lafiya domin jin abin da ke kawo faso musamman lokacin hunturu.
To na mika tambayar sa ga Dr. Nafisa Abdullahi, likitar fata da ke aiki a asibitin koyarwa a jihar Katsinan Najeriya.
Shi faso wanda ake gani a ƙafa kuma yawanci yakan faru a lokacin sanyi wanda yake yanayin da aka tunkara kenan. Yawanci yana zuwa ne saboda bushewar fata da kuma wani lokaci nauyi idan ya yi ma ƙafa yawa, da wasu kuma waɗanda suke Allah ya yi su haka ne, ana ce mishi kaman genetics. Akwai waɗanda za ku gani tun suna yaranta, suna yara ƙanana sukan zo da faso. Yawanci waɗannan duk abubuwan sukan kawo faso. Akwai kuma wasu ciwurka waɗanda suke kawo wasu abubuwa wanda suke kama da faso, wanda mutane suna ganin kaman faso ne amma ba faso ne ba.
To sai lokacin kamar hunturu ɗin ne akan same shi ko dai an fi samu ne a lokacin?
Eh to, wanda yake zuwa da matsalar bushewar fata to ya fi tsanani a lokacin hunturu. Amma wanda na yi bayani kan cewa yana yiwuwa halittar Allah ce, wannan mukan gansu ko cikin hunturu ko ba cikin hunturu ba.
Eh to ko su ne akwai za ki ga waɗanda za su yi tsanani har suna ma zubar da jini.
Shi kanshi faso ɗin yana iya tsanani har ya zo yana zubar da jini. Sannan su kuma wancan ciwukan da ya magana su ma suna iya su zo suna zubar da jini. Shi yasa wani lokaci idan kaga abin da baka fahimce shi ba, baka gane kan shi ba, yakan yi kyau mutum ya zo wurin likita dan a duba a faɗa ma mutum wani irin ciwo ne.
To ana alakanta shi fasau ɗin da ko ƙazanta ko kuma tafiya ba takalmi. Shin hakan abin yake?
Eh to, bai da alaƙa da ƙazanta haka, amma yana da alaƙa da rashin shafa mai sosai. Idan mutum baya shafa ma kafan shi mai, to yana iya sa ya tsanani. To sannan kuma tafiya a ba takalma haka kan ƙasa shi ma yana tsananta faso ɗin. Ba lallai ya haifar da shi ba, amma ga mai shi yana iya tsanantar da shi.
To dakta, akwai maganin hana kamuwa da shi faso ɗin?
Eh to, akwai maganukan da muke amfani da su na hana kama ɗin, da kuma wanda ke idan mutum yana da shi yana iya yi amfani da shi ya samu sauƙin shi sosai.
To shin ana warkewa ko a ce an rabu da fasau ɗin?
Ai sosai sosai, idan ya zamanto especially ba na gado ba ne ba. Shi wannan gaskiya na ɗan da wahalan sha'ani. Amma in dai sauran abubuwa ne, yawanci idan mutum ya kiyaye shawarukan da aka ba da yana warkewa.
Eh to za mu so ki ɗan faɗa mana shawarwarin.
Ya kamata a ko a hadi a cikin hunturun nan da aka tunkara, mutum ya zamanto ya tabbatar da cewa yana shafa ma kafafun shi mai sosai. Sannan inda hali ma, maimakon a riƙa yawo haka nan ba socks ba takalma, inda hali in sanyi sanyi a mutum ya riƙa sa socks. Wannan zufa ɗin yana taimaka ma kafan ta yi taushi kada ta riƙa tsatsagewa. Sannan kuma da guje ma yawo babu takalma, especially kan ƙasa ba carpet. Sannan kuma sa reza kai ta kankaran kafanka, shi wannan ba abu ne wanda ke taimaka ma kafa.
To kamar su dutsen goge kafa kuma fa, ko mutum ya ta dirzar kafa a ƙasa?
Komi akan so dai a riƙa tsakaitawa, ba wannan da ake sa a ita dirza kafa kamar ana wanke katako, wannan is not useful. Amma dai kawai ka wanke kafafunka, akwai irin na zamani haka masu dan smooth haka wanda zaka iya sawa ka dan wanke kafafunka, wannan bai da matsala. Shi ma ba wai zai zama abun kullum kullum ba ne ba.
Dr. Nafisa Abdullahi kenan, likitar fata da ke jihar Katsina a Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan makon, wadda ta haɗin gwiwa ce kuma ta fito ne daga Muhammad Kabir Dahiru da Yakubu Mai Aski da Sunusi Madattai da Gali Mamman da Jafar Ɗan Gwamna da kuma Babaye Lefe, waɗanda ke so a ba su tarihin fitaccen jarumin barkwancin nan na fina-finan Indiya da ya rasu a baya-bayan nan, wato Govardhan Asrani. Abokiyar aikina Aisha Sharif Baffa ta tuntuɓi Muzammil Ibrahim ya kasai, mai sharhi kan fina-finan Indiya da ke Kano, domin jin wannan tarihin.
Da farko shi jarumi Asrani, wanda ake kira da Govardhan Asrani, an haife shi a ranar 1 ga watan Janairun 1941. Ya mutu yana da shekaru 84 ne. Kin san ranar 16 ga wata ne aka kai shi asibiti yana fama da
Na Oktoba nan kenan.
Sarƙewar numfashi na wannan wata. Numfashinsa yana sarƙewa. To kuma gaba ɗaya kwana 4 da kai shi ya rasu. Wanda yake nuna kenan Asrani ya shafa kusan shekaru 50 yana yin fina-finai, waɗanda suka haɗa da fina-finan Bollywood da kuma na Gujarati, wanda suka haura kusan ko kuma suka doshi fina-finai 400. Sannan daga 1974 kuma ya shirya fina-finai da kansa, ya ba da umarni har wajen guda shida shi da kansa. Kuma irin rawar da aka ga yana takawa ne ta sama akwai wani fim da ya mai suna Ajiki Taza Khabar, wanda ya shi 1974. Daga nan ne ya fara samun ma kyautai, aka yaba masa, aka ba shi wato jarumin jarumai ta fuskar barkwanci.
Lambar yabo kenan.
Wanda wannan sai ya zama masa.
Filmfare ne suka bashi.
Eh, kamfanin Filmfare ne suka bashi wannan kyauta.
Kin san babu kamar ta in ba National Award da ake bayarwa ba. Sannan wannan sai ya ƙara zaburar da shi ya ƙara yin wani fim mai suna Ballik Vadhu. Shi ma 1977, wanda shi ma wannan ya bashi muhimmiyar nasara har ya sake lashe wannan gasa ta ita wannan best comedian. Don haka kenan kin ga Asrani kya iya cewa tunda aka kafa Bollywood zuwa yanzu, kafin ki samu wani jarumi da ya ƙware wajen harkar barkwanci, gaskiya ko Johnny Lever ya sara masa, wanda wannan ta sa ma hatta 'yan zamani ma sai da suka ɗauke suka sashi a fina-finai. A mun ga fina-finai irin su Jojita Fahisi kan.